Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal, babi na 205. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Husna tana cewa ‘yar uwar tata, "Amma insha Allahu zan canza. Zan canza daga waccan Husna fanɗararriyar zuwa Husna nagartacciya jinin Usman Chalawa." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Murmushi Madina ta cikin wayar ta ce mata, "Allah ya tabbatar, Anti Husna, ki daina kuka. Ni ma zan taya ki da addu'a, kuma zan saka Islamiyya a taya ki, kuma a yi miki saukar Alƙur'ani. Amma ke ma ki dage da addu'a, jarabawa ce, insha Allahu za ki cinye ta. Ni ma zan kira yayi Sagir na bashi haƙuri, kin ji?" Murmushi Husna ta kana ta ce, "Na gode, Madina. Idan kika yi min hakan kin taimake ni, ‘yar uwata, na gode sosai. Ina ce dai ba ku da wata matsala ko?" Murmushi Madina ta kana ta ce mata, "Wallahi tallahi babu matsalar komai. Mamma da Anni na iya ƙoƙarinsu a kanmu. Haka ma ya Yazid da shi ma daɗin. Dan yanzu haka ma ni na dawo sashen Amine gaba ɗaya." Husna ce ta sauke ajiyar zuciya da murmushin ƙarfin hali kana ta ce, "Allah sarki, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma da Ummi ta sa muna ta zagin su da musu kallon mugaye. Gashi yanzu ba ta kusa kuma sun riƙe ku da zuciya ɗaya. Allah isa wannan auren ya zame mata izina, ita ma ta canza." Madina ce ita ma ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, "To, amin dai." Sun jima suna fira da tattauna abubuwa akan mahaifiyarsu kafin su kai sallama. Sai Husna ta ji nauyin zuciyarta ya ragu sosai, sai sauke ajiyar zuciya take yi. A nan gidan Darma kuwa, tun da labarin haihuwar Manal ya zo musu tsakanin Sahiba, Nuratu, Mami, babu wanda bai ji tashin hankali da baƙin ciki da hassada ba. Dan Mami ba ta yi kwanan gidan ba a daren jiya sai asibiti. Sosai abu ya birkita mata zuciya, sai aman jini. Haka aka kwashe ta, dan Allah ya so ma anti ta zo Abuja ne jiya da safe. Kamar yadda ta saba za ta yi kwana 2 ta koma. Sai kuma ga wannan al'amarin, dan AA da kansa ya kiran anti ya sanar mata. Da yake kuma tana da babbar waya, ya tura mata hoton yaran. A nan ne fa take nuna ma Mami, su kuma su Sahiba a midiya suka gani. Sai kawai Mami na ganin hoton yaran nan ta fara jan numfashi da ƙyar. Abu kamar wasa tari ya sarƙe ta, sai ga aman jini. Ba anti kawai ba, shi kanshi Arke da antin tema bayanin komai mamakin bakin zuciyar matan nan yake yi. Ya tabbata wallahi ita ce za ta kashe kanta da kanta. Yanzu idan duk abin da ya faru bai zame mata izina ta koma ga Allah tana neman tuba da roƙon gafarar duk wanda ta zalunta ba, me kuma take buƙata a rayuwarta? To lalle kuwa aiki ya ganta. An sayar da aman jinin nata da ƙyar. Daga baya kuma sai ga sabuwar magana a gwajin da aka yi mata na jini. Dan dokta ɗin da ke duba ta ya ce a gwada ko akwai malaria a tare da ita. Sai kuma sakamako ya nuna akwai ciwon HIV. Turƙashi. Wasu na murnar haihuwa, wasu na kukan kabari ya tunkaro su. Wannan fa ita ce ainihin duniyar mutane na. Ba ƙaramin tashin hankali Arke ya ba da bayanin likitan. Cikin rashin yadda ya ce masa, "Dr. Hamid, how could you say that? He is my family. I cannot believe this. This cannot be truth. Ta ina za ta samo wani HIV?" Da sauri likitan ya kalli Arke ya ce masa, "I'm sorry sir, shi yasa na fara samun kan maganar da nima abin ya taɓa ni sosai." Arke ɗan Jamaica na ya ce masa, "No, I think it is the machine namu na lab na buƙatar canzawa. Amma ka ga mu je na duba da kaina." Babu musu Dr. Hamad ya miƙe suka fita tare. Dan shi ba shi da haufi, aikinsa na nan kan daidai da gaskiya. Arke da kansa ya sake ɗibar jinin ya wuce lab ɗin. Nan ɗin ma komai da kansa ya yi. Abin mamaki, result ɗin daidai dai irin na ɗazu yanzu ma ya fita. A rikice ya sake komowa ɗakin da Mami take tare da nurses, yawunta suka ɗiba. Da yanzu ba sa amfani da fitsari wajen gwajin HIV. Dan ya zama tsohon yayi, haka ya sa ta yi fitsarin. HIV dai ta ƙara bayyana. Ya subhanallahi, me ke shirin? Idan matan nan na da ciwon nan, a ina ta samu? Yayansa da antinsa kuma fa. Karo na farko da a cikin aikinsa na likitanci ya ji abu mafi girma da nauyi ya cuse masa a zuciyarsa. A duk bibiyar Mami da yake yi na shekaru na akalla za su kai wajen 4, bai kama ta da wata sabga ta maza ba wanda ta yi kafin aure daban ba. A wannan gaɓar zai shaide ta ba ta bin malamai, ba ta bin maza. Tsantsar mugunta ce kawai a ranta da busasshiyar zuciya. To a ina aka faɗi a ragaya kenan?
Kasa bayyana ma kowa wannan maganar Arki yayi. Dan washe gari masu Ummu suka iso Abuja daga Kano ita da Gwaggo Khadija. Sai 'yan matan family ɗinsu biyar da masu aiki. Gidan Darma aka shiga gyarawa lungu da saƙo. Da yake Nibras na nan, Ummu ta ce ta gyaro ɗakin Yaya Fauzan. Silela kuma suka gyara ma Najima nata. Ita ma Sahiba ta gyara na babban yaya. Nan ma Silala suka gyara na Amira. Sashin su Manal babu kowa. Aka gyara falon sama sai ƙasa izuwa bedroom na ƙasa da kicin. Sai bedroom ɗin da ke sama babu kowa a ciki, aka fidda kayan ciki tas aka gyara shi shi ma ma yara. Komai na ciki bibbiyu bibbiyu. Komai na ciki bibbiyu aka saka a ɗakin yayi masifar kyau. Kada ka gani ka san kuɗi yayi aikinsa. Sashin Abba ma komai an gyara banda bedroom ɗinsa. Ummu ita ma ko ina an gyara mata fes, ita ma an kuma sa fulawa. Amma flowers ɗin gidan gyara isuwa garden. Sannan aka zuba decorating na tarbar bakin duniya. Kai daga kaga gidan ka san ya sha gyara. Motoci kabbola sai da ya gama wanke su aka mai da kowace muhallinta tunda masu ita za su dawo. Duk wannan budurin gyaran da ake yi su Ummu ne kawai ke abinsu. Amma kar ka tona zuciyar Saki ba Nuratu Nibras kaga yadda take a ƙuntace. Kai dukkaninsu babu wanda bai yi addu'a a zuciyarsa ba Allah ya sa jirgin da za su shigo ya haɗari tsabagen baƙar zuciyarsu. Oho, su kan ba su san suna yi ba. Family na Darma ba su san suna yi ba kam. Kwanan su Umma 3 a gidan aka sallamo mami. Izuwa lokacin komai ya daidaita a gidan. San bata so aka sallamo ta ba, muguntar Arke ce kawai. Dan ya ce wallahi sai ta zauna a gidan komai na shagalin suna ya kasance akan idanuwanta. Da haka ma yasa aka sallame ta akan dakta zai ci gaba da zuwa gida duba ta. Batun result na HIV kan bai gaya ma kowa ba, ya adana ya ajiye. Har sai su Ummu sun dawo su ma yi musu nasu gwajin. Kwana 2 da sallamo mami ahalin Darma suka fara isowa daga Kano. Don kuwa zuwa jibi ake saka ran saukar 'yan ƙasar Saudiyya su ma. Babu kuma wanda ya leƙa mami a cikinsu har su Ummu da ta samu a gidan. Washe gari Amal ta iso ita ma. Dole Shahida da Anti Sakina sai Sale har Hajiya yayi suka dawo nan su ma sashin Manal. Dan zuwa yamma 'yan gida za su iso, suna hanya Daɗi ya aika musu da mota ta ɗauko su. Tunda ba su samu halartar biki ba a yi suna da su. Har da babu za a taho don za su ƙara ganin likita shi da su gwaggwadon kaka har da su za a taho. Kai har da su Sila da Hakila da ke fama da cikinta ta dage sai ta zo ita ma. Da yake babu mai iya saka su ko ya hana su, dole aka bar su. Dole Manal ce ta buɗe bedroom ɗin su Manal ta gyaro tsaf. Babu wanda ya hau musu upstairs, duk suna a ƙasa. ‘Yan girda ma gida Daɗi ya bayar can za a sauke su. Washe gari aka tashi da shirye-shiryen suna da na tabbar masu jego duk da dai ba gobe ne sunan ba. Gaba ɗaya al'ummar Giri ruɗewa suka yi da ganinsu a garin Abuja. Iya wannan al'amari haka tamkar ba a duniya ba. Ba su ƙara zarewa ba sai da aka iso da su masaukinsu. Gida ne dai da ke da komai a ciki Daɗi ya bayar aka saka su. Ɓangaren mata daban na maza daban. Da mazan ba su da yawa sosai, duk yayyin su Manal ɗin ne sai waɗanda ke a matsayin kawunan su biyu. Sai Babu sai Sule. Dukkaninsu dai mazan su 10 ne, matan ne dai ma fa suna da yawa don ma an hana zuwa da yara. Masu goyo ma in dai ba ƙaramin ɗa ne da kai ba sosai ba an bar su a gida. Tafiyar kwana 3 dai Allah na tuba. Kuma dama dai masu tsara tafiyar sai da suka zaɓi waɗanda suka dace gudun kada a zubar musu da mutunci. Ammi da Hajiya Yaye da Nene ne suka tarbe su a gidan, sun tarbe su da lafiyayyen abinci. Dan girki aka yi musu sosai na gani na faɗa. Ai ba babu wasa suka ci suka yi nak. Daga haka aka yi zaman gaishe-gaishe da barkar samun ƙaruwa. Duk da Sule ya bi jama'a ya nuna musu hoton yaran a waya da su Manal suka tura masa. Haka Hajiya Yaye ta sake nuna musu. Na aka kuma sanar musu gobe insha Allahu mai jego za su iso daga Saudiya. Jinjina kawuna suka shiga yi. Kowa a ranta ta sake yadda Asiya da 'ya'yanta sun samu duniya. Yanzu haihuwar ma ba za a yi ta ba sai a wata ƙasar. Duk da dai dama sun san Manal ɗin ba ta ƙasar tun dawowarsu daga Giro. Hajiya ya ce kawai ta koma gidanta. Amma Nene da Ammi a nan za su kwana tare da su. Selu da Gwaggo abin duniya ya ishe su. Duk sun ƙwangwami kansu. To dama babu mai shiga sabgarsu. Da Suka taho zuwa Abujan nan ma kowa ƙin zama ya kusa da su, sai a gaban mota aka haɗa su su duka biyun. Kai da kaga yadda suka rame suka bushe sun yi baƙi fasan babu lafiya. Gara ma ita Selu an ɗora ta akan magani dama. Gwagwako sai yanzu za a yi mata gwaji a tabbatar da HIV ɗin ko babu. Haka suka dinga kukan zuci suna bin Ami da kallo. Sun dai tabbatar da yanzu kan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ami ta zame musu raina kama kaga gayya, musamman ma Gwaggo. Yau babu Lubabatu da Umar da ta tsana a duniya, ga 'yan Lubabatu da Umar ta zame mata ɗan haƙƙin da ka raina. A nan Saudiya kan Manal da twins ɗinta na samun dukkan kulawa da ta dace ta ɓangaren lafiya da ta family. Dole Ummu da su Amira suka wuce Dubai a washe garin CS ɗin da lissafin ya canza. Dukkan siyayyar da aka yi a baya ta jariri ɗaya ce, yanzu kam dole aka ƙara tun da dai Allah ya musu kyautar biyu. A nan kuma sai Fosan suna ta haɗa abin da ya dace suna tura komai zuwa Najeriya. Sai Abba da AA ne ke tare da Manal da Babies. Duk da dai ba ma wani barin su ake ko da yaushe ba, suna ganin su ba sai sau ɗaya ne a rana. An ba wa Manal isasshen lokacin hutu ita da yaranta. Aiko tana shan bacci sosai ba na wasa ba. Dan yunwa ce kawai ke tashin ta, haka ma yaran da ake ba ma nono da ƙyar tana mita da shagwabar zafi-zafi. Wani lokacin dole likitocin ne ke neman taimakon AA idan za a ba su abincinsu. Sai ya zauna yana lallashinta da bata baki take haƙura su sha yadda ya kamata. Gashi alhamdulillahi suna wadatuwa da abincinsu. Duk da ma AA ɗin tausayin Manal ya sa kai tsaye ya nemi shawarar likita akan a haɗa musu da madara, ta ce hakan ya yi. Da aka yi je kwason irin wadda ta dace ana haɗa musu da ita. Da rana kawai suke shan nono, da daddare kuma madara don ta samu ta yi bacci ta huta ita ma. Aiko tsarin ya yi da alama hakan kuma zai tafiyar da tarbiyyar yaran akan cin abincin dare da ke jikin mahaifiyarsu. Manal na da jiki mai kyau. A kwanaki 6 kacal abubuwa suka fara daidaita mata, sai dai abin da ba a rasa ba. Dan CS ba a raba shi da tsarabe-tsarabe a jikin wanda aka yi ma. Kawai dai wanda ba su gane ba ne suke cewa CS ya fi haihuwa sauƙi. A kwana na 9 suka ba ta sallama. A kuma ranar su Ummu suka dawo Saudiya. Dukkan siyayyarsu sun tura ta gida Najeriya. Babu zama suka fara shirin wucewa su ma washe gari don dangi sun ƙosa su koma. Sai dai aka gaske da komawa ƙasarsu ta haihuwa hakan na musamman ma Ummu da Abba da ke neman watanni 7. Alhamdulillah, a yau da Manal ke cika kwanaki 10 cif da ciro mata kyawawan yaranta jinin Darma, da kallo ɗaya zaka shaida hakan babu tambaya suka iso gida Najeriya. A mamakinsu sun samu zuri'ar Darma da na Challawa cike da iyafar sun zo tarbarsu. Babies na hannun babban yaya da yaya Pozan. Angon ƙarni na riƙe da bebinsa. Ya yi kyau cikin ƙananan kayansa na fama. Ita kam tana saye da abaya ƙirar Egypt wadda ta yi mata masifar kyau. Dan jegon sai ya saka ta ta zama wata shar da ita. Sai wani uban haske da glowing fatar ta ke yi like wata labubuwa can. Ba ta wankan jeko, ba ta wani shan kunu da su maye-maye namu na gargajiya, tsabar kulawa da ta samu a asibitin ce da abincin da suka tsara mata tana ci da nutsuwa waje ɗaya. Ga isasshen bacci, babu wata hayaniyar 'yan barka ta saka ta komawa hakan. Ƙamshi kan da Ummu ke dafa ta da shi ya zauna da tamkar ba mai jego ba. Ya subhanallah. Suna ƙarasa fitowa inda mutane suke suka yi musu ca. Tsabar iya shege irin na oga AA sai ya ƙi sakin Manal. Duk wanda ma zai rungume ta sai dai ya rungume ta a hakan. Har gwada cire hannunta ta yi a nashi saboda kunya, amma bawan Allah nan ya ƙi bata dama ya kankane. A haka kuma ya ja ta har gaban su Ami da su A haka kuma ya ja ta har gaban su Ami da su Ummu suka gaishe su. Kunya tamkar da nutse shi koko a kwalan rigarsa. Yau tun da dai bai bata a gaban Abba da Ummu ba, ai dole kowa ma ya shafa ma kansa lafiya. Kowa ya shiga mota, Arke ya ɗauki mai jego da angon ƙarni a mota ta musamman da aka tanada domin su. Ashe a can ma gidan dankare yake da mutane 'yan suna domin tarbar su. Dan yau har 'yan guri an kai su can gidan ne. Duk da magariba na neman rufawa sai da Manal ta ga 'yan garin sun canza mata. Gaskiya Najeriya muna buƙatar canjin shugabanni adalai kam. Amma dan mugunta da son zuciya sai ka ga wani mai kuɗin ya tafi wata ƙasar ya zube 'ya'yan shi a can. Mu ku ƙasar shi al'ummar ko oho.
Idan ka shiga ƙasashen duniya ka ga fariyar da 'ya'yan manyan ƙasar nan ke yi da dukiyarmu da 'ya'yansu, dole ne ka ji ka tsane su a ransu. Amma babu komai, ai Allah na bacci. Kisan ɗin kumatunta da AA ne ya dawo da ita daga hayyacinta, ta kalle sa suka sakar ma juna murmushi. Ke da raɗa ya ce, "Me bestie ke tunani ne bayan gani a kusa da ita?" A hankali ta sake lafewa a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Bata ɓoye masa ba, ta sanar masa da komai. Shi ma leɓɓansa kawai ya cije a hankali. Dan irin wannan ciwon da raɗaɗin halayyar manyan ƙasarmu ya jima da zama gyambo a zuciyarsa. Haka suka isa gida, don a gate suka fahimci lalle an shirya musu tarba ta musamman. Dan gate ɗin kansa ya sha decorating. Ga wani ƙaton sambal da aka rubuta sunansa da na Manal ɗin da hasken wuta. Ƙasa kuma 'yan biyu abin sha'awa, masha Allahu. Sai suka sauke ajiyar zuciya a tare har suka saka Arke da Uncle Madiba da ke gaba yin 'yar dariya. Mai gadi ne ya wangala gate suka shiga, wani irin kyau gidan ya musu ko ina cike da dangi. A farkon shigowa Arke ya tsaya, ba su fito a motar ba aka kawo musu yaran, sannan kowa ya amshi ɗaya. Na suka ɗan zuba musu ido sai kuma suka ɗago suka kalli juna. Murmushi suka yi, iya wani kashe mata ido ɗaya. Sai abin ya bata kunya ta kau da kanta gefe tana cije laɓanta da murmushi. A daidai na aka ba su damar fitowa. A tare suka fito a natsa, yaran na jikinsu AA ya zagayo inda take tsaye ɗauke da Hussein. Shi kuma ɗauke da Hassan ne a hannunsa. Ko da ya zo sai ya mai da yaron a hannunsa ɗaya, ya rungumo ta da hannu ɗaya, ita ma jikinta na a rabin jikinsa. A yi ‘yan girsa suka saki baki da hanci suna kallon su. Tab ɗin wannan ai rashin ta ida har ina. Oho, ba su san suna yi ba. Su kuwa Darma family ko a jikinsu. A nutse mana suka shiga takawa gaban kowa daki-daki suna gaisawa suna kallon yaran a haka. Dan Hajiya Shuwa ce ta kawo shawarar. Abba da kansa ya bada goyon bayan kafa wannan dokar sakamakon zuwa yanzu mami ta busar masa da zuciya, baya jin yadda da kowa kai tsaye. Duk wanda suka je gabansa zai ma yara addu'a ya musu congratulation na samun karuwa. Har 'yan girda Manal ta ji masifar ganinsu. Haka 'yan uwanta duk suna nan har 'ya'yan daɗi. Huzuna ce kawai baba, amma har yayi Yazid ya zo. Ko da suka iso gaban Nibras da Sahiba da Nuratu da ke a waje ɗaya, da ƙyar suka haɗiye abin da ya tsaya musu a maƙoshinsu. Shakkar AA ta saka su gaishe da Manal ɗin. Duk da dai ita kafin ma su yi magana ta gaishe da Nibras da Sahiba. Nibras na Nuratu sun ƙure AA da kallo tamkar za su cinye shi. Shi kuma ya kicin kicin da fuska tamkar ba shi ne ke ɗan sakin murmushi kaɗan wa mutane ba. Manal ma duk ta lura da su ta girgiza kai kawai. Sun ma yaran addu'a da ƙyar. Manal ta amsa AA kam ko uffan bai ce ba. Daga haka suka wuce sashin mami, antina biye da su don ita bata fito ba, bata jin daɗi. AA bai yi niyyar zuwa ba, Manal ta ɓata fuska da jan hannunsa dole ya haƙura suka shiga. Shegiya uwan gala makirar duniya. Tana zaune a ƙasa ta kama ƙafar mami da ke a wheelchair tana daddanna mata. Nan ko zaginta take. Tana jin motsin taɓa ƙofa ta kama ƙafar. A kallon farko da Manal ta wa mami sai da zuciyarta ta motsa. Shi kansa AA ɗin sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Uwa uwa ce duk lalacewarta. Amma haka ya daure ya dake bai nuna a fuskarsa ba. Dan sun gama hahaƙewa a ransa hakan da suke mata suna nuna.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe.
Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 01 99.